أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا التوفيق والسداد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon darasi na Muqaddimatul Ajurrumiyya na Muhammad ibn Ajurrum a cikin ilimin nahawi, ma'ana ilimi da yake da alaƙa da lugga, yare na Larabci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu ya kuma sanya albarka a cikin wannan karatu, ya amfanar da mu da masu sauraro gaba ɗaya. Mala ya ce alamatul ismi. Kamar yadda in ba a manta ba, a baya mun yi bayani dangane da ta'riful kalami, inda muka ce al-kalamu huwa al-lafzul murakkabu al-mufidu bil wada'i. Muka ce wa aqsamuhu thalathatun: ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'anan. Mun yi bayani akan al-lafzu, mun yi bayani akan al-murakkabu al-mufidu, mun yi bayani akan sa bil wada'i, mun yi bayani akan sa. Ismun, mun yi bayani akan suna. Fi'lun, mun yi bayani akan fi'ili. Wa harfun, mun yi bayani akan harafi, wanda muka ce ja'a li ma'anan, wanda shi harafi yana zuwa ne dan tabbatar da ma'ana, amma shi a karan kansa shi harafi baya da ma'ana. Ina fata an fahimta. To kai tsaye malam zai shiga mana bayani dangane da suna. Yaya ake gane suna? Malam ya ce alamatul ismi. Alamatul ismi, yaya ake gane suna? Malam ce fal ismu yu'rafu bil khafdi. Shi suna ma'ana ana gane shi ne da wasali ƙasa. Da wasali ƙasa. Duk inda kaga kalma tana da wasali ƙasa, to wannan kalmar suna ne. Sai in a gurin da aka yi wannan, aka yi wa fi'ili wasali ƙasa don tabbatar da me? Don kore iltiqa'u sakinaini. Kamar irin lam yakunil ladhina kafaru, lam yakunil ladhina kafaru. Ga lam ta zo, wadda lam ba ta shiga cikin suna. Ina fata an fahimta. Ba za ka ce lam Muhammadun ba, ko kuma lam Zaidun, ko kuma lam wane ne, ko ma dai wane ne, lam ba ta shiga cikin suna. Saboda haka lam tana shiga cikin af'al ne. Gashi kuma Allah ya kawo lam yakunil ladhina, gashi nunun ta lam yakun ta samu wasali ƙasa. To wannan me ya faru a nan? Akwai abin da ake ce masa iltiqa'u sakinaini. Idan abubuwa guda biyu masu ɗaure suka haɗu, to ana harraka guda ɗaya dan a rage wato ƙarfin wayannan ɗauruka guda biyu. Ina fatan an fahimta. Wadda za mu karanta insha Allahu bayanin iltiqa'u sakinaini a cikin wannan, a cikin ƙa'idodi waɗanda suke na sarfu wadda za mu karanta insha Allahu. To ala kulli hali, idan abubuwa suka zo na ɗauri guda biyu, akwai inda ake wa wasali ƙasa, kamar wannan gurin da muka bada misali, kamar wa qala timra, menene, wa qala timra, wa qala timra'atul aziz, wa qalat imra'atul aziz, wa qalat imra'atul aziz, wa qalat imra'atul aziz, wa qalat, wa qalat, wa qalat. Gashi asalinsa a gurin sukun ne, amma kuma sai aka harraka ita wannan tawun din, aka ce wa qala timra, wa qala timra. Saboda me? Saboda abubuwa guda biyu masu ɗaure sun haɗu, ga qalat, ga im, ga sukun na kanta, ga kuma sukun wanda yake na kan mim, imra. To saboda haka sai aka yi wa ɗaya wasali ƙasa, kuma ɗayan shi kuma aka ɗaure shi dan a fita daga cikin wannan da yake da suna haɗuwar ɗauruka guda biyu, wadda za mu yi bayanin sa insha Allah filla filla in mun zo a darasin mu na sarfu insha Allah. To ana gane suna ne da alkhabdu. Duk inda kaga suna, duk inda kaga wani haraf, duk inda kaga wata kalma a cikin kalmomi na Larabci, imma a cikin Alkurani, imma a cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ganshi da wasali ƙasa, to wannan suna ne. Misalin da ake badawa na kurkusa kamar bismillahir rahmanir rahim. Ba'un din ita ce harfu jarri din. Ba'u ita ce harfu jarri din. Majrur din shine al-ismi ko kuma ismi, bismi. Wannan ismi din majrurun ne bi ba wa alamatu jarrihi al-kasratu zahira. Ismi mudafun, Allahi mudafun ilaihi. Ina fata an fahimta. To sai zamana shi ma Allah ɗin ya zama majrur ne saboda me? Saboda idafansa da aka yi. Bismi Allahi, da sunan Allah, da sunan Allah, kamar yadda zaka ce ismullahi, ismu mudafun, Allahi mudafun ilaihi. Ita wannan ism ta farko ta samu jarra ne da harfin jarri, shi kuma Allahi na biyu ya samu jarra ne da idafa, da idafa. Ina fata an fahimta. Shi kuma Arrahmani fa tabi' ne na al-man'ut, ma'ana tawabi' ne, yana daga cikin tawabi', ma'ana sifa ce ta Allah. Bismillahi, Allahi, Arrahmani, kamar yadda za mu karanta a gaba insha Allah. Annatu yatba'ul man'ut, za mu karanta a wajen tawabi' insha Allah. Arrahmani, Arrahim, saboda dukkanin su suka zama wasali kasa, kamar subhanallazi asara bi abdihi, bi abdi, shi ma a nan gurin ba'un din ita ce ta maida abdi din wasali kasa. Ina fata an fahimta. Ba'un ɗin ita ce ta maida abdi wasali ƙasa. Ba harfu jar, abdi majrurun bi ba wa alamatu jarrihi al-kasratu zahira ala akhirih. To ala kulli hali, duk inda kaga wata kalma tana da wasali ƙasa, to wannan suna ce. Sai ma ya ce mana wat tanwinu, kuma sannan ana gane suna da tanwini. Menene tanwini? Shine annunu za'ida, kamar yadda malamai suke cewa annunu za'ida tunɗaqu lafzan wa tufariqu khattan. Shine kamar faɗin Allah maɗaukakin sarki, salamun, salamun. In zaka rubuta salamun, ya zaka yi? Zaka sa sinun, zaka sa lam alif, salam, sai ka kawo mimun, sai ya zama salamun. Idan kai wa mimun ɗin rufa a guda biyu, ya zama salamun. Wannan shine tanwini. Amma idan kana so ka rubuta kalman asalin yadda take ba tare da wannan dhamma ɗin guda biyu ba, za ka rubuta bayan wannan mimun ɗin sa da kuma lam alif, ka rubuta mimun, a ƙarshe za ka kawo nunun, sai zama salamun, salamun. Mimun ka mata rufu'a, ita kuma nunun sai ka ɗaure ta, sai zama salamun. To amma ba a buƙatar ita wannan nunun ɗin ta ƙarshe. Yasa malamai wajen tarihi suka ce nunun za'ida tunɗaƙu lafzan wa tufariqu khattan. A furici na baki wajen salamun, wannan nunun ɗin akwai ta, amma kuma wajen rubutu babu ita, ana goge ta ne. Salamun ƙaulan min rabbin, rabbin, rabbin arrahim. Ina fata an fahimta. To ala kulli halin, abin da yasa aka ce rabbir rahim, anan ma akwai wata ka'ida wadda take ta ilmu tajwid, wadda yanzu ba muna karatu a nan bane ba insha Allah. Ba da ba da ra, ma'ana in so to ala kulli halin dai ba ma so mu tsawaita insha Allah. Amma dai ilimi ne wannan kuma wanda ya shafi ɓangaren ilimin tajwidi, wanda ya sa wannan itara din ba a wannan ɗinta ba, ba a furta ta ba, ma'ana nunun ɗin tanwinin bai fita ba sosai na min rabbir rahim, nunun ɗin tanwinin ɗin bai fita ba. Ala kulli halin, malai ce to dukkaninsu da salamun ɗin da kuma ƙaulan ɗin da rabbin ɗin da kuma rahimin ɗin, gaba ɗayansu wa'annan sunaye ne. Saboda me? Saboda dukkaninsu gaba ɗaya kowanne an samu wasali ƙasa. Sai malai ya ce mana wa tanwini wa dukhulul alif wal lam, da kuma shigar alif da lam. Idan alif da lam suka shiga, wannan shi ma yana jiyar da wato suna ne. Kamar misali ash-shamsu wal qamaru bi husban, wan najmu wash-shajaru yasjudan. Da ash-shamsu da al-qamaru sunaye ne. Saboda me? Saboda an samu shigan alif da lam. Ash-shamsu wal qamaru bi husban, wan najmu, an-najmu shi ma suna ne, an-najmu shi ma suna ne. To ala kulli halin, duk inda aka samu al ta shiga, aka samu alif da lam a cikin kalma, to wannan kalmar ita ma suna ce. To wa'annan suna daga cikin ababen da ake bayyane, ake bambance suna da kuma fi'ili. Allah ya sa an fahimci karatun. Sai kuma abin da suke huruful kabdi.